Wani kallo da Fatima take wa Jamilu a cikin shirin Jamilun Jidda, wannan kallo da Ruth, ma'ana dai tsohuwar Ruth, wato Fatima take wa Jamilun, tabbas akwai alamar tambaya. Kasancewar ku a cikin wannan bidiyo za ku samu dukkanin amsar tambayoyin da wannan kallo da ma abubuwan da suke faruwa a cikin shahararren shirin nan na Jamilun Jidda. Ya kamata dai kasance da ni a ƙarshen wannan bidiyo domin samun sai har labari akan wannan shiri. Shi yake faruwa, a ina aka ɗauki wannan scene ɗin? Sannan kuma wannan kallo da Fatima mai tsohuwar suna Ruth, wadda ta musulunta kuma ta yi alkawari za ta auri Jamilun, shi ma ya mata alkawari, aka samu tsaiko bayan zuwan Jiddan. Wani irin kallo take wa Jamilun? Wannan kallo dai yana da wasu ma'anoni da kuma dalilai. Dalili na farko shine ta ne masa kallon cewa wai dama kana da mata amma baka taɓa faɗa min cewa kana da mata ba. Duk da cewa ma'ana dai dama kana da mata amma baka taɓa faɗa min cewa matarka 'yar masifa bace, 'yar bala'i bace. Na biyu kuma shine ba zan iya auren ka ba saboda abin da ya fitar da ni daga cikin gidajen mazajen nawa kenan, irin wannan bala'in da masifa. To saboda haka kai ma gurinka na yi tunanin idan na aure ka zan natsu in samu sauƙi, amma sai na fahimci duk irin halin da na shiga na raguwar mazaje na guda biyu na baya, to irin shi zan shiga idan na shiga gidanka kuma in wuce haka, saboda mahaifin budurwarka mai kuɗi ne kuma mai faɗa aji a wannan ƙasa. Sannan kuma kallon yana ƙara mata da cewa shin wai dama haka musulunci yake? To tabbas in dai har haka musulunci yake akwai matsala, kamar da yadda kun san da cewa irin wannan abubuwan su ne suka sa ta fita daga addinin musulunci ta koma kiristanci nata, wanda daga baya kuma yanzu ta yi mi'ara koma baya ta kuma dawowa cikin addinin musuluncin. Wannan abu ya faru. Martanin Jamilu shine abin da zai baku mamaki, domin kuwa ya sha alwashin cewa duk irin abin da take so a wannan duniya shi zai aikata domin ya ga ta zauna a cikin musulunci kuma ya bata farin ciki mai ɗorewa a wannan duniya da muke ciki. Ya mata alƙawari cewa zai ma iya sakin matarsa Jiddan domin ya zauna da ita, ita wato Fatima. Sai dai kuma martanin da Fatima ta maida masa shi ma ya ba wa mutane mamaki, inda ta ce in dai har ya riga ya saki Jidda, to tabbas babu shi babu ita, kuma ko a yanzu ma babu shi babu ita. To sai mata wani alƙawari na cewa to tun da kin ce ba kya so a saki Jidda, to na yi miki alƙawari cewa kuma Jidda zan saka Jidda duka ta daina wannan zafin kishin da ma wannan abin da take yi gabaki ɗaya. Ne miki wannan alƙawari kuma za mu zauna mu uku a waje ɗaya ba tare da an samu matsala ba. Ruth kawai ta ji shi, ko mu ce Fatima kawai ta ji shi, amma bata aminta da wannan furici na shi ba, bata yadda ba. Ta ce masa ka je, duk lokacin da Jidda ta aminta ta yadda cewa za ta zauna da ni, to ni kuma ne maka alƙawari a wannan lokacin zan aure ka. Nan take sai shi ma Jamilun ya ce to amma ina so ki min wani alƙawari na cewa zan je in yi wannan ƙoƙari, amma kafin nan dan Allah ki min alƙawari cewa kar ki koma addinin ki na Kiristanci, ki tabbatar min da cewa za ki dawwama a cikin musulunci har lokacin da sakamako na zai fito. Nan take sai ya ce, sai Jiddan ta ce, ma'ana dai Fatima ta ce masa to sai dai idan zai faɗi lokacin da yake so ta bashi domin ya je wannan fafutuka. Amma sai dai shi Jamilun ya ce ita dai kawai ta yi haƙuri, kawai zai dinga zuwa yana kawo mata update, kuma yi mata wannan alƙawari. A nan ne dai wannan shahararren shirin.